أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin biyar buƙata a cikin gaggawa. Idan ya kasance kana da buƙata a gurin Allah, akwai abun da kake buƙata, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, komin girman bukatan nan, idan ka yi wannan addu'a, Allah zai biya maka shi a cikin gaggawa. Allah subhanahu wa ta'ala zai biya maka buƙatar ka a cikin gaggawa. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina wanda da suke bukatan bincike akan taurarin su, za ka iya yi mana magana akan namba wayan mu. Insha Allahu za mu iya bincika akan taurarinka, wani sana'a ya kamata ka yi, wani da abubuwan da ya kamata ka kula da shi a rayuwarka, saboda rayuwarka ya samu ɗayi ba don ka samu nasara a rayuwa. Amma idan ka kasance kana so ka yi bincike nan, sai ka san ranar haifuwarka, ranar da aka haife ka, da wata da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya. Wannan hanyar shi kaɗai muke bi har mu yi maka wannan binciken. Idan ya kasance baka san wannan abubuwa ba, ba sai ka tuntube mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa iliminsa daban-daban ne. Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amari bayansa. Allah Ubangiji ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan sirrin dare-dare. Ana yin wannan sirrin dare-dare ake farawa. Ina fata an gane. Idan ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi salati annabi, kowane irin salati ka sani. Afwa, idan ka yi nafila raka'a biyu, bayan Fatiha za ka iya karanta kowace sura daga cikin Alkur'ani abin da ya sawaka. Bayan sallama sai ka yi miftahul amal. Wato, amma miftahul amalin da za ka yi shine wannan. Za ka yi astaghfirullah, astaghfirullah, za ka yi 755. Astaghfirullah, astaghfirullah, 755. Sannan sai ka yi walhamdulillah, walhamdulillah, za ka yi 755. Sannan sai ka yi ya fatahu, ya fatahu, ya fatahu, ana yin 755. Sannan sai ka yi salati annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ana yin 755. Sannan sai ka yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana yin 755. Sannan sai ka yi ya somadu, ya somadu, ya somadu, ana yin 855, 855. Haka za a yi. Idan aka gama, sai ka daga hannu, sai ka yi addu'a. Amma ana yi wannan addu'a ne har tsohon sati ɗaya, sati ɗaya. Kuma kullum idan ka gama, duk abin da Allah ya hore maka, ka yi ƙoƙari ka yi sadaka, ka ba almajiri. Tsakanin sati ɗin na, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, bi iznillahi, wannan bukatan da ka nufi wannan addu'ar da shi, Allah zai biya maka shi a cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Bari a sake maimaitawa, wato astaghfirullah, bayan kai nafila kenan, astaghfirullah, Kafa 80, 750, 855. Walhamdulillah 855. Ya fatahu 855. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim 855. La ilaha illallah 855. Ya samadu 855. Idan ka gama, sai ka daga hannu, sai ka yi roƙo Allah abin da kake buƙata. Amma ana so ka sa turare mai kamshi yayin da zaka fara wannan addu'a. Idan mutum ya sa turare mai kamshi, yana ƙara sa ijaba a cikin addu'a ne. Allah ban ya samu dace. Jama'a, da Allah, wannan sirrin yana da ƙarfi sosai, yana da matuƙar tasiri. A yi ƙoƙari a aikata shi duk lokacin da kake da buƙata da ya fi ƙarfinka. Da Allah ka yi wannan addu'a, Allah zai biya cikin gaggawa. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓe mu akan WhatsApp number mu, amma kar ka tura sako akan WhatsApp. Idan kana so ka tura sako, ka tura sako akan comment section, insha Allah za mu baka amsa da yardan Allah. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya sa ijaba a cikin dukkanin addu'o'in mu dan girman Alqur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.